Ga ta nan ga ta nan ku, ta zo mu ji ta. A wani ƙauye da ake kira da ƙauyen Magarya, mutanen ƙauyen gaba ɗayansu sun kasance sukan yi rayuwarsu ne mai sauƙi. Wata rana a cikin ƙauyen Magarya, sai aka yi baƙuwar wata kyakkyawar yarinya, wacce ake kiranta da Kokoji. Kokoji ta shigo cikin ƙauyen Magarya, tana ɗauke da wani murmushi mai ƙara mata kyau da kuma kwarjini. A lokacin da Kokoji ta zo ƙauyen Magarya, sai ta siyi ɗan ƙaramin fili, inda a kwana 2 kacal ta gina ‘'yar ƙaramar bukkarta, haɗaɗɗiyar bukka. Wannan dalilin ne ya sa mutanen ƙauyen Magarya suka riƙa mamaki akan yadda Kokoji take da saurin aiki da kuma basira. Wa'yansunsu suna cewa Kokoji ta zo ne daga ƙauye mai nisa, wa'yansunsu kuma sukan ce Kokoji ta zo ne domin ta yi aure. Wa'yansu kuma daga cikin mutanen ƙauyen sukan ce wataƙila ta samu saɓani ne da ahalinta. A kowace rana da safe, Kokoji takan fito bakin bukkarta a inda take girka wata miyarta mai ƙanshi da kuma ɗanɗano mai daɗi. Duk lokacin da ta fara girka wannan miyar tata, to fa matan ƙauyen nan da kuma sauran yaran 'yan matan da suke cikin ƙauyen nan sukan zo gidan Kokoji su zauna suna kallon yadda take girka miyarta mai ƙanshi da kuma ɗanɗano mai daɗi. Har wa'yansunsu ma sukan taya ta yanke-yanken su albasa da kuma sauran kayan girkin da Kokoji take amfani da su wajen girka haɗaɗɗiyar miyarta. Bayan Kokoji ta gama girka miyarta mai ƙanshi da ɗanɗano, sai ta zo ta girka tuwonta kuma, ta tuƙa tuwonta ya yi sumulmul, sai ta lailaya shi. Bayan ta gama lailaya tuwonta, sai ta samu ƙaton tire ta ɗora a kanta. Tana zagaye ko'ina a cikin ƙauyen nan riƙe da wannan tuwon nata, wanda ƙanshinsa ya cika hancin kowa a cikin ƙauyen Magarya. Hakan ya sa duk inda Kokoji ta zo shigewa, mutane suna son su ga sun siyi tuwonta, har rububin tuwon ma suke yi, sannan kuma suna zama suna magana akan tuwon Kokoji, domin tun da suke a ƙauyen nan ba a taɓa kawo musu tuwo mai daɗi da kuma ɗanɗano irin tuwon Kokoji ba. Suna siyan tuwon Kokoji cike da alfahari da kuma farin ciki. Wannan dalilin ne ya sa daga ko'ina aka san Kokoji sannan kuma aka san daɗin tuwonta. Iya Talatu ta kasance ita ce take yin tuwo a wannan ƙauyen, nan kuma ita kaɗai ce take cinikin tuwo a wannan ƙauyen. Yanzu ga shi Kokoji ta zo ta ƙwace mata cinikin gaba ɗaya tuwon, domin ba wanda yake yarda ya sai tuwon Iya Talatu in har da tuwon Kokoji. Wannan dalilin ne ya fusata Iya Talatu take jin haushi akan abin da Kokoji ta zo da shi wannan ƙauyen. Ku duba ku gani, da a ƙauyen nan gaba ɗaya ni ce nake cinikin tuwo, amma tun da wannan Kokojin ta zo, ba wanda yake siyan tuwona. Tuwon nan nawa bai tuƙu ba ne? Ko kuma dai kai ɗanɗanon miyar ne bai yi ba? Shin meye dalilin da yasa kowa baya siyan tuwona sai tuwon Kokoji? Kai, wannan lamari Allah ya kyauta, Allah ya sawwaƙe. Anya ko wannan Kokojin mutum ce? Tunda in dai ɗanɗano ne miyata tana da ɗanɗano, sannan kuma in dai laushin tuwo ne tuwona ya tuƙu sosai. Haka nan Iya Talatu take zama tai ta mitarta a cikin gidanta, tana baƙin cikin yadda aka daina siyan tuwonta, sai dai a sai tuwon Kokoji. Sai ya kasance Iya Talatu ta fara bibiyar Kokoji domin ta gano ɗanɗanon da take sakawa a cikin girkinta ko sinadaran da take amfani da su wurin girka miyarta, har ya sa mutane suke siyan kayanta ba sa siyan na Iya Talatu. Kullum Iya Talatu tana laɓewa a gidan Kokoji ko za ta gano sirrin tuwon Kokoji, amma duk fa wannan ƙoƙarin da take yi, ko da sau ɗaya ba ta taɓa gano wani abu a game da tuwon Kokoji ba. Wannan dalilin ne ya ƙara fusata Iya Talatu, sai ta fara canja yanayin siffar tuwonta, ko za ta ɗau hankalin mutane su fara siyan tuwonta su daina siyan tuwon Kokoji. Amma fa sai dai duk ƙoƙarin nan da Iya Talatu take yi, kullum ma daɗa ƙara rasa cinikin tuwo take yi, maimakon ta samu ciniki sai ma ƙara rasa cinikinta da take yi. Kullum gidan Kokoji sai ya kasance a cike yake fal da mutane, ana ta siyan tuwonta. Sannan kuma sai ya kasance Kokoji tana yin tuwo mai yawan gaske, sannan tana samun kuɗaɗe masu yawan gaske.
Mutane duk lokacin da suka sai tuwonta, sukan zauna su rera mata waƙa. Kuma suna yaban tuwonta da yanda yake da daɗi da kyau, sannan kuma ga tsafta. Wannan yana faranta wa Kokoji rai matuƙa da gaske. Sai dai kuma ba tare da mutanen ƙauyen nan sun san da cewar ita dai Kokojo ta kasance ba mutum ba ce ba, domin ita ɗin fatalwa ce. Kwata-kwata mutanen ƙauyen ba su sani game da sirrin da ke tattare da Kokoji ba. Kokoji ta kasance ta mutu a wani ƙauye da daɗewa. Kokoji ta kasance ɗan wani mutum ne wanda ake kiransa da Molo. Molo dai ya kasance shahararren manomi ne, yana matansa guda uku. Mahaifiyar Kokoji ta kasance ita ce matar Molo ta ƙarshe, sannan kuma mahaifiyar Kokoji ta kasance ita ce wadda Malo ya fi ƙauna domin ta iya girka tuwo mai daɗi da kuma laushi da ɗanɗano. Kullum sauran matan Malo guda biyu sukan yi masa girki, amma sai dai Molo baya taɓa cin abincin ɗaya daga cikin matan nan nasa, sai dai kawai abincin mahaifiyar Kokoji ike ci. Wannan dalilin ne ya fusata sauran matan Molo guda biyu. Idan suka zo suna cin abinci, sukan cewa da mijin nasu, "Haba mai gida, me yasa baka son ka ci abincinmu? Kai kullum sai dai ka ci abincin maman Kokoji. Shin meye dalili? Gaskiya ba mu fahimta ba." Sai Molo ya ce da su, "Idan kuna so na ci abincinku, to ku koyi yadda maman Kokoji take girka abincinta, ku koya daga gare ta, ku koyi girki mai daɗi da kuma laushin tuwo irin yadda take tuƙa tuwonta. Ta yana da taushi da kuma santsi, duk lokacin da na zo baya sarƙe ni ko ishaƙe ni, nan da nan nake haɗiye shi cikin sauƙi, sannan kuma ga miya mai daɗi da ɗanɗano. Idan kun koyi irin nata kuna girkawa, to tabbas ba abin da zai hana ni cin abincinku." Wata rana sai ya kasance maman Kokoji ta tashi da ciwon ciki. Wannan dalilin ne ya yi ajalin maman Kokoji. Sai ya kasance Kokoji ta gaji mahaifiyarta, sai ta ci gaba da girka wa mahaifinta tuwo. Sai ya kasance mahaifin Kokoji ya daina cin abincin sauran matan guda biyu, sai abincin da Kokoji ta dafa. Wannan dalilin ne ya sa suke matuƙar jin haushin Kokoji, suka tsane ta sosai da sosai. Sai tsanar da matan mahaifin Kokoji suke yi wa Kokoji yawa. Wata rana a yayin da Kokoji take yin bacci a tsakar gida tana ɗan hutawa, sai matan mahaifinta guda biyu suka yanke hukuncin za su kashe ta. Suka yi saɗaf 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 suka matsa kusa da Kokoji. A nan ne suka shaƙe Kokoji har Kokoji ta yi numfashinta na ƙarshe. A lokacin da mahaifin Kokoji ya dawo gida, ya tarar da ‘yarsa ta bi matarsa. A lokacin ne ya zauna ya yi kuka, ya ci kuka tamkar ransa zai fita. Domin yana matuƙar ƙaunar Kokoji da ita da mahaifiyarta. Da fari ya fara rasa mahaifiyarta, yanzu kuma ya zo ya rasa Kokoji. Su ma sauran matan nasa guda biyu sai suka fara kuka. "Ka yi haƙuri mai gida, haka Allah ya yi. Dukkanin wani mai rai mamaci ne, mu ma ita muke jira. Mu ma idan kwananmu ya ƙare ba za mu ƙara ko da yini guda ba. Ita dai Kokoji lokacinta ya yi, sai dai mu mata addu'a Allah ya ji ƙanta, sannan kuma Allah ya yi mata rahama." Sai Molo ya ce da su, "Haka ne, babu yanda muka iya da ƙaddara, mutuwa na kan kowa, mu ma idan ta zo lokacinmu dole ne mu tafi. Allah ya ji ƙanki Kokoji, Allah ya yi miki rahama." Aka shirya Kokoji aka kai ta makwancinta. Bayan wasu kwanaki sai ya kasance fatalwar Kokoji ta shigo garin Magarya, ta fara siyar da kayan tuwonta a cikin ƙauyen Magarya. Sannan kuma mutane suka fara son ta, ana jin daɗin yadda ake siyan tuwonta mai daɗi ana ci, sannan kuma ga sauƙi da arha. Mutane sukan yabe ta, sukan ce da ita, "Gaskiya Allah ne ya kawo mana kyautarki, domin ki zo ki mana tuwo mai daɗi sannan kuma mai arha mu ci mu ƙoshi ba tare da mun kashe kuɗi mai yawa ba. Sannan kina sa wa mutane nama mai yawa sannan kuma mai daɗi. Allah dai ya yi miki albarka, Allah ya sa ki fi haka." Ba tare da sun san cewar tuwon fatalwa suke ci ba. Wata rana da yamma, a yayin da Kokoji take tuƙa tuwon da za ta siyar na dare, sai wani mutum wanda ake kira da Malam Barau izo shigewa ta kusa da bukkar Kokoji.
Wannan dalilin ne ya sa ya tsaya domin su gaisa da Kokoji. Ko ba komai Kokoji tana da kyauta, ko za ta ba sa kyautar mulmulan tuwo guda ɗaya. A lokacin da ya ganta tana tuƙa tuwon, sai ya ga jikinta baya motsi. Iya hannayenta ne suke motsi. Sannan kuma sai ya lura da inuwarta ta bambanta da inuwar sauran mutane. Wannan dalilin ne ya sa Malam Barau ya razana, ya tsorata, sai ice da ita, "Kokoji, me kike yi ne haka?" Ko da Kokoji ta kalli Malam Barau, ta tabbatar da cewa ya gano ta, sannan kuma asirinta ya tono. Sai ta kalle shi, shi ma ya kalle ta. Kawai sai Kokoji ta ɓace. Malam Barau ya yi matuƙar firgita sannan ya razana. Wannan dalilin ne ya sa ya tafi da gudu ya tara mutanen ƙauyen. I fara sanar da su cewar ga abin da ya gani game da Kokoji. Tabbas Kokoji ba mutum ba ce ba. Mutanen ƙauyen nan suka ƙi su yarda da Malam Barau. Sai Malam Barau ya ce da su, "Shikenan, idan ba ku yarda da ni ba, za ku iya zuwa bukkarta ku duba ko za ku ganta a ciki." Nan da nan mutanen ƙauyen nan suka tafi zuwa bukkar Kokoji, ko za su ganta a cikin bukkar. Amma bisa ga mamakinsu, sai suka duba ko'ina amma ba su ga Kokoji ba. Sai suka dawo inda Malam Barau ya tara su. Suna tsaye kenan, sai ga Kokoji ta bayyana. Sai Kokoji ta fara yin kuka ta nemi su bayani. Tana cewa da su, "Tabbas ni ba 'yar adam ba ce, sannan ni ba rayayyiya ba ce ba. Ni ɗin fatalwa ce." Da su, "Matan mahaifina ne suka yi mini mugunta, suka kashe ni, domin su katse daɗin girkin tuwona, ba tare da na yi musu laifin komai ba." Sai mutanen ƙauyen nan suka fara tambayar kansu, shin ko dai dama daɗin tuwon da suke ci ko don ta kasance ba mutum ba ce ba, ko don girkin fatalwa suke ci shi isa suke jin daɗin tuwon fiye da girkin Iya Talatu? Suna tambayar kansu wannan. Sai ya kasance mutanen ƙauyen sun tausaya mata. Sai suka yanke hukuncin za su bar ta ta ci gaba da siyar da tuwonta a wannan ƙauyen. Tunda dai ta kasance ta sa su farin ciki, kuma ko ba komai tuwonta yana da daɗi. Sannan kuma ita ɗin ba muguwa ba ce ba. Kokoji ta ji daɗi ta kuma gode wa Allah, sannan ta gode wa mutanen ƙauyen. Kokoji ta ci gaba da siyar da tuwonta, sannan kuma mutanen da suke siyan tuwon Kokoji suka ƙara ƙaruwa. Ita kuwa Iya Talatu tana mamakin yadda ake siyan tuwon Kokoji duk da an san cewa ita ɗin fatalwa ce. Sai dai kuma ita ma Iya Talatu ta yi matuƙar tausayawa Kokoji. Wannan dalilin ne ya sa zuciyar Iya Talatu ta yi sanyi. Ta ga ya kamata ta je ta nemi gafarar Kokoji akan hassadar da take yi mata. Sannan kuma ta nemi ta koya mata yadda take yin tuwonta mai daɗi. Hakan kuwa aka yi. Iya Talatu ta shirya ta je gidan Kokoji, ta nemi da ta koya mata yadda take yin tuwonta. Kokoji ta ce babu matsala, sannan kuma za su yi tuwo tare. Hakan ko aka yi. Kokoji ta koya wa Iya Talatu yadda take yin tuwonta mai daɗi. Ya kasance kullum da Kokoji da Iya Talatu suna yin tuwo da miya mai daɗi sannan kuma mai arha, sannan ga nama mai yawa a ciki. Wannan dalilin ne yasa suke matuƙar cinikin tuwonsu. Sai ya kasance Iya Talatu da kuma Kokoji sun zama aminan juna, komai tare suke yi. Ana cikin haka ne sai wata rana mutanen ƙauyen nan suka saka wata gasa. Gasar wanda ya fi iya tuwo a ƙauyen Magarya. Hakan ko aka yi. Da Iya Talatu da Kokoji suka girka tuwo mai daɗi sannan suka ci wannan gasar. Hakan ya ƙara danƙon ƙauna da kuma aminci tsakanin Iya Talatu da kuma Kokoji. Wata rana sai wani baƙon mutum ya shigo ƙauyen Magarya. Baƙon ya kasance mahaifin Kokoji ne. Ya ji labarin wata fatalwa a ƙauyen Magarya wacce ta iya girka tuwo mai daɗi sannan kuma mai arha. Ya zo ne domin ya ɗanɗana tuwon ko ya kai tuwon Kokoji da mahaifiyarta daɗi. Ko da ya je ƙauyen kuwa sai ya tarar da cewar ashe Kokoji ‘yarsa ita ce wannan fatalwar mai girka tuwo mai daɗi. Wannan dalilin ne ya sa ya bar sauran matan nasa guda biyu, ya koma ƙauyen Magarya. Ya samu ya gina gida a kusa da gidan Kokoji, sannan ya samu mata ya yi aure.
Matar tana son Kokoji, sannan tana matuƙar kula da ita. Kullum baya karyawa da kowane tuwo sai tuwon da Kokoji ta girka. Hakan suka ci gaba da rayuwarsu mai daɗi a cikin ƙauyen Magarya da Kokoji da mahaifinta, sannan kuma da sana'arta ta saida tuwo. Bayan wasu shekaru sai ya kasance tuwon da Kokoji take yi ya ƙara bunƙasa. Har daga wajen ƙauyen Magarya ma ana zuwa don kawai a samu a ci tuwon Kokoji. Mutanen ƙauyen nan sai ya kasance gaba ɗayansu suna ƙaunar Kokoji, suna matuƙar son ta. Hakan ya sa suka haɗa mata ɗan ƙaramin shagali domin su yaba yadda tuwonta yake da daɗi sannan kuma da arha. Sannan kuma suna girmama kyanta da kuma kirkinta da kuma rashin muguntarta da kuma rashin ƙyashin da take da shi. Wannan dalilin ne ya sa Kokoji take farin ciki, take daɗa gode wa Allah domin ta samu soyayyar mutane. Kowa yana son ta a ƙauyen nan, sannan kuma ana yabonta. Darasi a wannan labarin shi ne, duk wanda ya yi wa wani mugunta ko don ya rasa wani abu a rayuwa, to fa shi ne zai rasa. Sannan duk wanda yake wa wani hassada don yana da wani abu a rayuwa, to hassadar nan tasa bata isa ta daƙile mutum ba, sai dai ma ta kai shi gaba. Ku taimaka ku yi mana subscribe, ku mana like, sannan ku yi mana share na wannan bidiyon. Na gode.